A da, yankin Sabon Gari a birnin Kano ya shahara wajen harkar magunguna, amma cike da ruɗani, ƙalubale da rashin inganci da kuma cunkoso da ke barazana ga tsaro da lafiyar al'umma. Bayan shafe kusan shekaru 20 ana gwagwarmaya a zauren shari'a, a ranar 17 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 aka kafa tarihi a matsayin ranar da aka ƙaddamar da katafariyar cibiyar magunguna a jihar ta Kano da ke garin Ɗangwauro. Wannan babban mataki ne na kwashe ɗaruruwan shaguna zuwa wannan sabon mazauni, sai dai kowace nasara tana da farko, kuma kafin a kai ga wannan gaci an fuskanci kurakurai da ɗaruruwan ƙalubale wanda suka kusan daƙile wannan babban mafarki.
Mu ƙalubale da muka fara samu shine daga members ɗinmu, suna ganin suna cewa guri ya yi nisa da magana cewa ana magana akan rashin tsaro da makamantansu. Amma da muka zauna sai abin ya zame mana jiki, domin duk sanda aka yi maganar nisa wani abu ne wanda yake kai in yi maka nisa kuma wani ya maka kusa. Sanda muke can ɗin akwai wanda su a nan gidajen su yake suke tafiya can inda yake ci, kuma mu a can ya fi mana kusa. To yanzu kuma da yake nan su ma abu ya zo musu kusa. Saboda haka shi wani abu ne wanda yake wannan baka iya maganin sa, domin sanda ya ma wani kusa kuma wani ya masa nesa. To sai kuma matsala da ake magana akan rashin tsaro, a lokacin mutane zato suke ko babu tsaro, da wanda ma suke cewa saboda matsalolin cewa ana rigingimu a gari. To Allah da ikonsa dai garin nan dai an ga an samu zaman lafiya. Magana wannan barazana ta tsaro irin wacce ake magana ta maganar rigima addini da sauransu, yanzu kaga babu ita insha Allahu. Muna fata kuma ba za a ƙara ganin irin ta ba. So matsalar tsaro da aka zo aka gani kuma sai aka ga cewa ai wannan babu ita a nan ɗin, kasancewa kan mu zo ma akwai ofis na hukumar 'yan sanda wanda aka sa a ciki da 'yan sanda wanda suka fara aiki a ciki kafin ma mu zo. Bugu da ƙari kuma akwai ofis ɗin hukumar Nigerian Civil Defense, banda kuma su 'yan sanda wanda muka ɗauka kuma ma'aikatan tsaro namu na kanmu. So gurin ana cikin aminci, saboda haka babu wani barazana da ake ke fama da ita wanda zai kawo mutane wani barazana.
Bayan kowace wuya akwai sauƙi, kamar yadda MD ya bayyana, wannan gwagwarmaya ba ta tafi a banza ba, musamman bayan hukuncin babbar kotun tarayya ta ranar 19 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 wanda ya kawo ƙarshen dukkan wani kasuwancin magani a unguwar Sabon Gari da ke Kano. Kowa ya gane cewa lokaci ya sauya. A yau idan ka ziyarci cibiyar Ɗangwauro, za ka tarar da wani sabon yanayi na nutsuwa da tsari. Abin burgewa shine yadda tsarin ya haɗe kowa, daga manyan masu sarƙa waɗanda ke haɗa alaƙa da kamfanonin duniya zuwa ga masu sayan magani da ke kaiwa maganin har zuwa ga hannun mazauna karkara. Kowa ya samu gurbinsa a wannan sabuwar cibiya. Dubban dubatar jama'a ne ke gudanar da hada-hadarsu cikin kwanciyar hankali, babu fargaba, gurɓatattun kayayyaki ko tarukan cinkoso.
Aka ce a dawo nan. Abin da ya sa aka ce a dawo nan, ana kokanta wanda cewa a kasuwannin da muke da ana sai da kayayyaki masu illa da marasa inganci da ƙwaya da makamantansu. To shine dalilin da yasa aka ce mu dawo nan. To dawo nan namu kuma Allah da taimakonsa an samu sauƙi, kasance wannan gurin ba kamar can ba ne. Nan duk mu kaɗai ne masu sai da magani muke zaune muke sana'a a nan gurin. Su san da hukumomi suke da wani zargi na wani abu, za su iya zuwa masu zagaye gurin gaba ɗaya su duba shagon kowa. Don ko sati 2 zuwa 3 da ya wuce baƙi sun duduba da halin da muke ciki, wannan akwai wani abu na illa za a gani ko za a ci a maganin sa, ba kamar can inda muke cikin tare da wasu masu sana'o'i ba, wanda sanda aka ce za a zo wani ma zai iya rufe rumfarsa, magani yake siyarwa sai ya rufe ya gudu, ana zaton cewa ba magani yake siyarwa ba. To kaga wannan samun sauƙi wajen sai da ƙwaya da sai da kayaki da marasa inganci, tunda nan gurin akwai ofis na hukumar NAFDAC wanda suke da alhakin duba ingancin magani da na Pharmacy Council of Nigeria, kuma a gaban su ake yin ayyukan nan. Duk wanda ya kawo wani kayan mara inganci farar ɗaya za a iya kamawa. Wannan sai ya sanya tsoro a cikin masu kawo kayayyaki marasa inganci, aka samu sauƙi. To kaga wannan ya tabbatar da cewa nasarar da ake nema ta samun cewa an rage wannan abokan an rage. Bugu da ƙari kuma inda muke sana'o'in a can, yawanci mutane inda suke zaune ba gurare ne mallakar su ba, gurare ne na haya. Amma taimakon da aka samu a nan da hukumomi suka ce a yi, aka samu dama aka haɗa kai da banki, banki suka yadda a lokacin wanda yake da buƙata ya ba da kaso 10% na kuɗin, ya biya shauran kuɗin a cikin kaso 90 cikin a shekara 5. Wannan ya taimaka mutane mallakar shago inda da suka baro na haya, mafi yawa yanzu sun mallaka ya zama nasu. Kaga wannan shi ma ci gaba ne a gurin su masu sana'a. Su ko masu shan magani, ingancin da suka samu, an samar da gurin da ke ana kula da rashin ingancin magani, a tabbatar ba a bari mara inganci ya shigo ba. Kaga wannan ya taimaka cewa maganin da za su ringa fita masu inganci ne, shi ma mai shan magani zamanto mai inganci ya sha. Su kuma hukumomi sun samu nasara, kasance cewa idan an rage sai da kayaki masu bugarwa da makamantansu, zai rage aikata laifuka. Kaga rage Aikata laifuka, shi ma ya rage wa hukumomi ayyukan da suke yi. Wannan ita ma babban nasara ce da aka.
Wannan ba kawai sauyin wuri ba ne, babban mataki ne na kare lafiyar al'umma da kuma tabbatar da cewa jihar Kano ta ci gaba da kasancewa zakara a fannin kasuwanci a Afirka ta Yamma. Yayin da rana ke faɗuwa a wannan katafariyar cibiya ta Ɗangoro, fatan kowa shine a ɗore da wannan tsari domin samar da gobe mai tsafta ga lafiya ɗaukacin al'umma. Daga nan cibiyar sayar da magunguna, ni ne naku Gaddafi Isyaku Muhammad, MGR Broadcast, nake muku fatan alkhairi.